Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Idan wannan shine karanka na farko, don Allah ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya zo gare ka. Zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fara neman sabon gwamnan banki. Rahotanni sun ce manyan kusoshi a fannin banki da wani tsohon gwamnan banki na cikin waɗanda Tinubu ke dubawa. Duk da cewa gwamnan CBN na yanzu Godwin Emefiele yana da sauran shekara ɗaya, masu sharhi sun ce Tinubu korarsa zai yi. A cewar rahotanni, zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da hadimansa sun fara neman wanda zai gaji gwamnan babban bankin Najeriya CBN, wato Godwin Emefiele. Tinubu da jama'arsa suna ta haɗa sunayen wanda za a ba manyan mukamai a gwamnatinsa, wacce za a rantsar da ita 29 ga watan Mayu 2023. Cewar rahoton Business Day, rahoton ya bayyana cewa neman wanda zai jagoranci babban bankin Najeriya yana da matuƙar muhimmanci, wanda ake so da gaggawa saboda tsamo ƙasar nan daga cikin koma bayan tattalin arzikin da take samu cikin hanzari. Dole ne da neman magajin Emefiele da ake yi ya samar da ƙwararren masani a fannin, mace ko namiji, wanda aka amince ya ci gaba da tafiyar da ragamar babban bankin na CBN. A rahoton jaridar, waɗanda ake duba yiwuwar basu mukamin sun haɗa da Fola Adeyola, shugaban bankin Guaranty Trust, kuma wanda ya asasa fannin fansho na zamani. Sai kuma Bode Agusto, tsohon darakta a ofishin kasafin kuɗi na tarayya wanda yake da digiri a fannin accounting daga Lagos da certificate a fannin strategy and innovation daga MIT. Sai kuma Oluyemi Cardoso, tsohon shugaban bankin Citibank kuma tsohon kwamishinan ci gaban tattalin arziki na jihar Lagos a gwamnatin Tinubu, yana da digiri daga jami'o'in Aston da Harvard. Sai kuma Olawale Edun, tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Lagos a gwamnatin Tinubu. A wani rahoton kuma kun ji cewa akwai yiwuwar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Sanusi Lamido na biyu ya yi kome kan kujerarsa ta shugabancin babban bankin. Rahotannin sun hasko cewa Tinubu na duba yiwuwar dawo da tsohon sarkin na Kano kan wannan babban mukami. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya zo gare ka.